To, muna tare da malama, barka da zuwa. Wai mutane ne, musamman mata, sai ki ga ana ta cece kuce, wai yanzu mace ce wai take so ta mallake mijinta. Wai kuɗi ya kamata ta tara ta je wajen boka ko malaman duba da wasu abubuwa, ko akwai wasu dabaru da za ta yi ta mallake shi ya riƙa sayo mata iPhone da kaji?
To, alhamdulillah, Malam Anas. Wato duk wanda zai ce ka ba da kuɗi don a mallake miji, wannan kamar ya ɗan raina maka hankali ne. Ko in ce ya raina maka wayo ne. Shi miji da ka gan shi, wallahi sauƙin al'amari gare shi. Musamman idan na ce kai mutum ne wanda ka maida al'amuranka zuwa ga Allah. A gidan aurenka ka yi don Allah, don aure wani formula gare shi. Duk yadda ka ɗauke shi haka yake ɗaukar.
Shi ma lissafi ne.
Wallahi yadda duk ka ɗauke shi haka yake ɗaukar ka. In ka ce za ka yi aure don Allah, za ka ga Allah a ciki. In ka ce za ka yi da akasin haka, to za ka ga akasin haka. Ko musamman wai dabaru na mallakan miji. Malam Anas, kamar yadda iyayenmu suke kai mu gidan miji a da, su ce ka ji ka ƙi ji, ka gani ka ƙi gani, wallahi wannan ita ma babbar ƙa'ida ce. Sannan uwa uba, Malam Anas, kaga idan ka haɗa waɗannan abubuwa, ka haɗa tsoron Allah, ka haɗa haƙuri, ka haɗa sadaukarwa.
Su ne formula kenan.
Wayyo Allah, Malam Anas, an riga an gama.
Sadaukarwa, haƙuri.
Duka.
Da tsafta.
Ai malam, kafin a zo haka, ai sai an samu wurin zama duk waɗanda suke biyuwa. In aka samu wurin zama, za mu ce tsafta, iya magana, iya tafiya, iya girki, duk zai biyo. Amma wannan da in ka samu haƙuri, ka samu tsoron Allah, kai sadaukarwa, a ce kuma kana da amana. Me isa muka ce mana amana? Wallahi Anas, duk abin da ka sa amana a ciki, ba wai duk abin da mutum, ba duk abin da ido ya gani yake magana ba. Wani abin za ka ga an maka, an maka, an maka, ana son kai magana, to kai shiru.
A ce irin matan nan wanda daga an musu abu su kira gida, mama ya yi kaza ko ƙawata yi yana cikin matsalar aure.
Duka. Wallahi wanda suna ɓata maka kansu lokaci. Yana cikin babban matsalar aure, malam. In dai aka ce maka aure two party, aka ce third party ya shigo, to an fara samun matsala.
Idan mutum biyu ne na uku ya shiga.
An riga an samu matsala, Malam Anas. Kawai ka bar ma Allah duk abin da zai same ka ciki, ba yi shi dan tuwo ba. Duk abin da ka haɗiye, ka haɗiye, ka haɗiye, in ka lura Anas, iyayen mu a da sun yi haɗiye. Sun haɗiye wannan, wata ta yi haɗiya ta ga alherin ta, wanda shi ka'ida auren da kake gani, haɗiyar duk da za ka yi da haƙurin da za ka yi, babban abin da yake fara janyo maka a ban ƙasa shine ka samu 'ya'ya na gari da kwanciyar hankali. Amma fa sai ka yi wannan haƙurin, ka sadaukar, ka ce za ka yi don Allah, ka riƙe amana da gaskiya. Gaskiya dole sai an yi implementing ɗin shi a cikin rayuwar aure. Gaskiya kuma ba duk abin da miji ya yi ba ne sai ka yi magana. Wallahi ni kawai ai an ce wai silent is the best answer. Ba za mu ce two yawa shiru magana ne Kawai shine fi.
Shiru ce wata answer da tafi kenan.
Wannan shine.
To ya kika kallon matan da suke cewa wai namiji ba ɗan goyo ba ne?
Wallahi mu muna ce musu namiji ana goya shi har da zani. Har da zani namiji ana goya shi. Ai ba wani abu mafi sauƙi irin namiji wallahi. In ka riga ka gane formular shi, wallahi ka gama da shi.
Za ki ga wasu mata mijin suna da arziki da komai, amma zai ki sai su ce ya kasa ba su komi. Kina ganin akwai hanyoyi da za ka bi na dabaru kaɗan da kanshi ma ya ba?
Malam, ai abin ma da zaka wannan mai sauƙi ne. Wallahi ana suna media ce. Wani abu ma ka san akwai abin da ake cewa please call me. Akwai emergency call. Akwai notice me I'm around.
Duk wurin mata ne.
Wallahi malam, in ka bi da a hankali komi, wallahi kana zaune wani abu ma kusan da shi ba za ka kawo a baka.
A iya cewa in dai namiji na da arziki ba namiji mai ruwa daga macen ne?
Daga macen ne wallahi, ke ce baki iya ba. Duk da mun san akwai, amma abin da ya sa muka ce akwai yan kaɗan ne. Amma in kin iya, wallahi duk abin da ke nema a wurin namiji zaki samu bi iznillahi. Da fatan Allah ya samu dace.
To idan muka duba irin matan nan da zaki ga ba sa ma gane menene mijinsu yake buƙata, haka su kama ganin cewa su bar shi ba abinci ba kuma ban san wani kira zaki
To ai wannan ma bata zama mace ma mai capacity ba kenan. Ai yana da kyau ki gane motsin miji ki. A ka'ida ma so ake yau idan mijinki bai da lafiya, ke ki riga shi sanin bai da lafiya kafin shi ya sani. Ai shine ƙarshe. Ko yana damuwa, kafin ya ce miki yana damuwa, ke ki riga shi sani. Shi kafin ma sai yana, ke ki riga shi sani.
Ki san halin shi. Abin da nake ce ma wai sanin ciwo rabin magani.
Haba, ai kin gama. Wallahi rabin magani. Kawai wannan shi ne. Ai kafin ma ya ce bai da lafiya, ke ki riga shi sani. Wannan shi ne.
To wani kira zaki ga iyayen mata da kuma 'yan mata da za su shiga gidan miji su gano cewa wannan abun wai, ko in ce wace shawara su ba su gano namiji shine gatan su, idan suka bi a hankali zai zama kamar bawan su?
Ai tun da manzo Allah ya riga ya gama magana yake cewa lil mar'ati satran, wato mace tana da rufin asiri biyu, qabarha wa zawjaha, an gama magana. To ashe ko ya ja da haka kika ga muna ta kira, duk abin da zaki kake shiga cikin wani abu wanda ba tare da kin san meye a cikin shi ba. Idan zaki auren nan, ki je akwai masu marriage counselor, akwai masu duka da shawari, ki tabbata kin sani. Dan in kin shiga kin san makamakan aikin ki.
Wannan shi ne.
To, masu bibiyan mu, Malama Rabi'atu Abubakar Yahaya ke. Duk mai neman ƙarin bayani da kuma idan ya tuntuɓe mu akan abin da ya shafi aure, insha Allahu za mu haɗa shi da ita. Insha Allah idan mai matarka na cika ma abinci gishiri da magi da abubuwan da basu dace ba, ko tana miya kuma lami, to insha Allah idan muka haɗa ku da malama za a samu biyan buƙata. Muna godiya, sai mun ji daga gare ku.
Malama, a samu wacce za ta aure.
Kai, a kai.